Cikin aiki na, na ga matar da ita ma ita awo ne ma kwata-kwata bata taɓa yin awo ba, 'ya'yanta biyar bata taɓa zuwa awo ba. Saboda haka na tsaya na bata shawara, na ce ya kamata ki je ki awo. So alhamdulillahi, ita ma wannan ta je ta yi awo, kuma da ta haifi yaron ma rigakafin sa ma ta yi masa, ta kammala masa rigakafin sa. Aiki na shine faɗakar da mata masu juna biyu da ɓangaren abin da ya shafi immunization, kai yara rigakafi na yau da kullum, da kuma abin da ya shafi faɗakar da iyaye mahimmancin tun daga ciki, mahimmancin cin abinci ingantacce. In sun haihu ma muna faɗakar da su mahimmancin ba yaran su abinci mai gina jiki. Babban abin da ya ja hankali na a wannan aiki gaskiya, wanda na karɓe shi hannu biyu, wanda ni a gaskiya a zahiri ganau ce. So akwai lokacin da yaro na ya gamu da larura ta ƙyanda wanda ya sha wahala sosai. Aka ba mu gado a asibitin Nasarawa a nan Kano, wanda wannan likitan yana zuwa kai na tambayar da ya min, ya ce, "Hajiya, kin mai rigakafi?" Na ce ban yi ba. So ya bani shawara game da rigakafi, wanda da na dawo na ƙara haihuwa yaro na na gaba duka haidar na mai rigakafin nan, na tsaya na haddace ta, na san rigakafin domin in san mai amfanin shi. So alhamdulillah, yaron nan da na mai rigakafin nan, wallahi na ji daɗin sa, tunda ko a yanzu a cikin 'ya'yana ba mai lafiyar. Akwai nasarori da muka samu wajen zaƙulo iyayen yara waɗanda ba sa kai 'ya'yansu rigakafi kwata-kwata, amma dalilin zuwa mu yanzu ana kai yaran nan rigakafi yadda ya kamata, da kuma mata masu juna biyu waɗanda da tun fil azuma ba su taɓa awo ba, amma a ƙarƙashin wannan aikin da muke yi yanzu alhamdulillahi suna zuwa awo har su haihu, kuma bayan sun haihu ma su kai 'ya'yansu rigakafi.
Shawarar da zan ba wa mutane, su dinga kakkai 'ya'yansu alluran nan ta rigakafi, saboda da ni ma ba na kai 'ya'yana da. Daga baya ne nake zuwa nake kaiwa, na ga amfaninta gaskiya, su dinga kaiwa.
Sai dai kuma duk da haka ba a rasa ƙalubale a cikin aiki. Muna fuskantar ƙalubale daban-daban a ƙarƙashin shi wannan aikin, musamman yadda za ka je ka cakuɗa da jama'a, wanda wani idan ka je mai da abu ba zai fahimce ka yadda ya kamata ba, zai nuna ya ɓata ransa, har sai dai ka je mai ka yi haƙuri a cikin, domin kai ka zo gidansa kuma kai kake so ya fahimce ka, domin abin da ka je mai da shi abu ne wanda zai amfana. So alhamdulillahi mun fahimci ƙalubale a nan. Ƙalubale akwai kuma tun ma daga gida ma, kafin ma ka fita nan ma akwai ƙalubale wanda sai ka bar aikin gidanka, ka bar yaranka, haka za ka fita ka tafi ka je domin dai samun a cimma nasara akan shi wannan aiki.